To masu sauraro, Pretty ce ta zo muku da ci gaban labarin Auren Kwangila kashi na 9. Mun tsaya ne inda kasancewar tana sallar ta fara wanka, duk bata ji shigowar shi ba, asali ma ta san lokacin dawowar shi bai yi ba, don haka bata kawo wa ranta dawowar shi yanzu ba. Bayan 'yan mintuna ta fito, jikinta na ɗagar ruwa, wucewa ta yi closet ɗinta, don ga yadda ake zafin nan ba ta jin za ta iya shafa ma jikinta komai. Buɗewa ta tsaya hannaye riƙe da ƙugu tana bin kayanta da ke jere gwanin kyau da kallo, tana shawarar wanne ya kamata ta saka. Daɗe tana ruwan ido kafin ta ciro wani three-quarter ɗin wando mai adon pink ɗin zare a gefe-gefen wandon, sai mahaɗin shi, wato armless pink vest mai zanen 'yar tama baby a gaba, sannan ta fake gashin ta tsakar kai ta yi donut da shi, sannan ta sa wata farar hula mara nauyi. Turare kawai ta fesa, sannan ta zura wasu pink baby shoe, ta mai da earphone ɗinta, ta ɗauki wayarta ta fita. Har ta zauna za ta fara serving kanta ta ji tana sha'awar local lemo. Tunawa ta yi da lemon tamarind da ta gani ɗazu a group, ganin bai da wuyar yi ya sa ta tashi ta shiga kicin don haɗo shi. Tana shiga ya fito daga ɗakin cikin shigar ƙananun kaya na Adidas. Hannu ɗaya cikin aljihu, ɗayan kuma riƙe da wayar da ke kare da kunnen shi, alamun waya yake. A ɗaya daga cikin ƙayatattun kujerun falon ya zauna, ya yi balancing ɗin kamar wani ɗan sarki, ya ɗaura hannun shi da ke cikin aljihu bisa kan kujerar yana ci gaba da amsa wayar. Cikin takunta ta fito, hannunta ɗaya riƙe da wani haɗaɗɗen jug, ɗayan kuma riƙe da glass cup. Dining ta nufa ba tare da ta kawo maranta komai ba. Serving ɗin kanta ta yi cikin plate, sannan ta zauna dan ta zuba drinks ɗin a glass cup. Ta saka straw a ciki, sannan ta zauna ta ɗauki spoon and fork ta fara cin abinci cikin nutsuwa. Tun fitowarta ya bar gane abin da ke wakana a wayar da suke, da ido ya bi ta tun da ta fito har ta isa dining ɗin. Da farko kasa gane ta, sai da ta zauna tana facing ɗin shi sannan ya waye ta. Kasa ɗauke idanu ya akan ta, duk wani motsi nata akan idanun shi, yadda kuka san an haɗa magnet tsakanin idanun shi da jikinta, don kallon ta yake ba ko ƙiftawa. Ita kuwa ɓangaren ta bata ma san yana yi ba, don kwata-kwata bata kawo wa ranta da wani a gidan bayan ita ba. Duk da tana jin alamun idanu a kanta, amma bata mai da hankali a kai ba. Ringing ɗin wayar ta yasa ta ajiye glass cup ɗin da take tsotsar drink, ta ɗauki wayar tana duba mai kira. Ganin Daddy ke kiran yasa ta katse kiran tana murmushi, sannan ta sake kira. Ta kara a kunne ta, fuskar ta fal murmushi, sannan ta ɗauki cup ɗin ta kai baki tana kurɓa. Kamar an ce ta ɗago, sai carab idanun shi suka haɗu da nata. Wani wawan zuwa ta yi wa lemon abinka da tsamiya, nan take ta hau mata bisa kai, ta fara tari cikin fitar hayyaci wanda har tana saukowa ƙasa. Wani irin zabura ya bai san yayi yaya aka yi ba, kawai sai ganin shi ya tsuguna a gabanta ya riƙo ta ba tare da sanin shi ba. Duk da yanayin da take ciki, hakan bai hana ta jin wani yar daga kanta zuwa yatsan kafarta ba. Ganin yana ƙoƙarin rungumo ta yasa ta kwacewa da ƙarfi da ƙarfinta, ta ja baya tana ci gaba da tarin. Hannu ta miƙa saman tebul ɗin ta rarumo goran ruwa, ta ɓalle murfin ta kafa a kai. A hankali ta sauke goran tana kallon shi da jajayen idanun ta ɗauka fara ɗurar ruwa, sannan da suka fara ɗurar ruwa sanadiyar ƙwarewar da ta yi. Shi kan mutuwar tsaye ko ƙwaƙwaran motsi ya kasa. Ya ma rasa yadda aka yi ya zo har gaban ta har ma ya taɓa ta. Wani matsanancin kunya da takaici ya kume shi kamar ya nutse a ƙasa. Ganin yadda take ƙanƙare jikinta ya sa shi binta da wani matsiyacin kallo up and down mai nuna alamun me zan gani a nan. Sannan ya ja tsaki ya miƙe ya juya fu ya bar falon da ma gidan ba ɗaya. Bin shi da idanu ta har ya fita daga falon, zuciyarta in banda aikin bugu babu abin da take. Ta ɗaya a haka tsugune ba tare da ta dawo normal ba, sai ji wayar da ta yi na ringing sannan ta ɗan farfaɗo. Tashi ta da ƙyar don har yanzu jikinta na ɗan rawa-rawa. Ta ɗauki wayar a inda ta faɗi ƙasa, ta zauna saman kujera sannan ta ɗaga. Shalele, "Dad, kin kira ni na ɗaga kuma ta yanke, na yi ta bugowa kuma babu amsa." Shiru ta ɗanyi tana ƙoƙarin daidaita muryarta. "Dad, I'm sorry. Baƙi na yi ne shi yasa na yi attending ɗinsu," ta faɗa muryarta still na ɗan rawar. "Okay, amma ya nake jin muryarki tana wata kala? Are you okay?" "Yes Dad. Kaina ne ke ɗan ciwo." "Subhanallah, kin sha drugs? Ko na zo na kai ki asibiti?" "No Dad, I'm okay. Na sha da na kwanta zan ji sauƙi." "Okay, ki je ki kwanta. Zan bugo later, akwai maganar da za mu yi." "Alright Dad."
Datse kiran tai tana sakin ajiyar zuciya, har yanzu ta kasa yarda da abin da ya faru ɗazu. Wai yaushe ma ya dawo gidan bata sani ba. Allah kaɗai ya san tun yaushe yake zaune yana ƙare mata kallo. Ashe shi yasa take jin kamar ana kallon ta. "Idiot," ta faɗa cikin jin haushi da takaici. Babu abin da ya fi ƙona mata rai kamar kallon rainin da ya bi ta da shi. Tsaki ta ja ta tashi tana tattara plate ɗin dining ɗin don abincin ma kwata-kwata ya fita a kanta. Sai da ta ɗaure plate ɗin da ta ɓata ta gyara, sannan ta haye da niyyar ta da ta zama ƙasa kamar har abada. Zama ƙasa da ita kuma har abada, sai dai ta sauko ta abin da za ta yi ta haye sama. Kwance take rigingine a kan gadon, fuskar tana kallon ceiling, sai dai kunnenta a sai idanuwanta a kulle suke, amma ba barci take ba, don duk abin da Biba ke faɗi duk a kunnenta ne. Sai da ta kai aya sannan ta numfasa ta kalli Susan da ke kwance tun ɗazu kamar mai bacci. "To ya kika ji tsarin?" Kamar ba za ta motsa ba sai can ta saki ajiyar zuciya. Tana buɗe ƙananun idanunta akan fuskar Biba, sannan ta motsa leɓɓanta da ƙyar ta ce, "Kenan duk wannan shirin da kika lissafo duk ina nan ina sagale da baki ina ganin su a tare za a yi shi? You don't get me, Biba, bana son in wayi gari da tunanin my man tare da kowace irin tsinanna. I want him for me, me alone. Ba zan iya jira har na tsawon lokacin da kika cewa ba, na tabbata zuwa lokacin zuciyata ta riga da ta tarwatse." Zama Biba ta yi bakin gadon kusa da ita tana cewa, "Suzy, wannan ita ce kaɗai mafita. Ya kike magana kamar ba tare da ke muka je wajenta ba? Kamar baki ga yanayinta ba. Yarinyar nan yar bariki ce, ta san ta kan barikanci. Kalamanta ma sun nuna hakan. Kawai zuru zuru ne zai ci zuru zuru. Ta hanyar da ta biyo mana ta nan mu ma za mu yi mata. Ashraf naki ne ke kaɗai, ki sa wannan a ranki," ta faɗa cikin ƙarfafa gwiwa. Haka ta lallaminta har ta samu nasarar bi da ita hanyar da take so. Bata bar ta ba har sai da ta ga ta ɗora ta akan abin da suke son cimmawa. Yau kwana 2 da faruwar wannan al'amari tsakanin Ashraf da Saudat. Ba su sake haɗuwa ba don kowa ya sake jan baya da ɗan uwan shi fiye da da. Ita ta bar daɗewa a ƙasa, shi kuma ya bar dawowa da wuri. Don har yanzu kowanne cike yake da takaicin abin da ya faru ranar. "Dad, I really need to get back to my work. I can't take it anymore. Kullum ne kaɗai a cikin gida kamar mayya. Ni dai zan yi resuming on Monday. Na gaji, ai wannan deal ɗin naku bai shafe ni ba, kuma bai shafi aikina ba. I'm resuming," ta faɗa cikin yanayin jin haushi. Dan ji take kwata-kwata ta tsani zaman gidan. "Ban ƙi taki ba Shalele, it's normal idan kika resuming, amma baki tunanin ya kamata ki yi advising ɗin profession ɗinki a matsayinki na matar AA? Bai kamata a ce kina zuwa bakery ba da sunan aiki." Jim tai tana sauraron Daddy, tana jin maganganun nashi wani bambara kwai, musamman matar AA da ya ambata. "I don't get you, Dad," ta faɗa cikin rashin fahimta. Gyara zama Daddy a ɓangaren shi yana murmushin samun nasara. "Abin da nake nufi shine tunda kina da bakery kuma kina iya gudanar da shi ko kina nan ko ba kya nan, why not ki samu wani aikin daban da takardunki?" Jim tai tana sauraron Daddy, lokaci ɗaya kuma kwakwalwarta na nazari akan maganar shi. Katse mata tunani da cewa, "Kin ga zaki fi samun kuɗi, ga na bakery ga na salary, ni ma na am trying my best. Kin ga sai mu haɗu mu haɗa ƙarfi wajen haɗa kuɗin mijinki mu biya a warware komai, komawa komai ma ya huta, kowa ya huta." Shiru ta na ɗan daƙiƙu tana nazari akan shawarar Dad. Eh, haka ne. Wannan shawara ce, duk da bata cika son aikin ofis ba, tana iya daurewa ta yi kudan fita daga wannan banzar deal ɗin marar kan gado. "Ya kika ce Shalele? Deal? Sai dai ta ina za mu fara? Baki da matsala, sweetheart. Ba gani ba, Daddy zan yi komai wa Shalele. Daddy zai yi komai wa Shalelen shi," ya faɗa cikin fara'a. Thanks Dad, I love you, love you more. Tun da suka gama wayar yake ta aikin zabga murmushi. "Eh, yanzu lokaci na ne," ya faɗa yana shafa gemun shi. "Ummi, please, zan kawo ta, I promise," na faɗa kamar zai kuka. "Ni da Allah tashi mun, haka kake cewa kullum. Shi yaushe zaka kawo min ita ɗin? Ni da ɗiyata a ce sai an mini rowar ta? To wallahi ka ji na rantse. Gobe goben nan nake son ganin ta, ka ji ba gaya maka. Ka ji na gaya maka," ta faɗa tana ture shi daga kan cinyarta. In daga mata cinyar da ta ture shi sai ya koma. Ita ko baby na daga can gefe akan kujera tana satar kallon su tana taɓe baki. "Wai ba za ka tashi ba sai ka karya ni?" in ji Ummi tana ƙara ture shi. "Ummi, please mana, wai me nayi ne?" ya faɗa yana ƙara komawa. "Me kai? I told you I want to see her. Kana min rowa?" "To ai Ummi, magana ta riga ta ƙare, tun da har kin yi rantsuwa you will see her tomorrow. Sai ki cinye ta, kar ki bar min ita ko yaya." Rankwashin shi ta yi Eh ɗin zan cinye ta ɗin da gani. Shafa kan yake yana yamutsa fuska kamar zai kuka. Kai Ummi, wallahi har yanzu, wallahi Ummi yanzu kin bar sona. Dama ai yanzu na bar wayata, na bar yayata yayinka. Yanzu lokacin autata ne, ba kai ba guɗe guɗe da kai. Kallon saitin Baby yayi da ke ta satan kallon su tana kunshe dariya. Ganin zai kallo ta yasa ta saurin kawar da idanu tana duba littafin hannunta a wayance. Ke, je ki haɗo min kofi. Ya faɗa yana tamke fuska. Ba za ta haɗo ba, ka je matarka ta haɗo maka. Kai Ummi, ke tashi wuce sama, kai ma ka tafi gidanka, ka buro ɗiyar mutane ita ɗaya. Da sauri Baby ta tashi ta yi sama, don dama tun da ya ce ta haɗo masa kofi take ji kamar take jin ta kamar saman ƙaya. Haka ta taso shi gaba har wajen motar shi riƙe da kunnen shi ɗaya. Shi ko sai ƙara yake saki ƙasa ƙasa. Sai ka ce ba AA ba ne uban yanji da kai. Haka ta tura shi mota ta rufe ta ja baya tana ɗaga mishi hannu har ya fice yana zumburar baki. Tana kwance tana sliding ɗin wayar ta tana shiga da fita a cikin groups, don yanzu ita ma ta fara gwanancewa a chatting don shi ke ɗebe mata kewa yanzu da ta rage zaman ƙasa. Tana cikin shafe-shafen shafe-shafen ta ga message ya shigo na Baby. Shiga ta yi don ta gani. Yeah, sweet matar yaya. Abinda na ta gani ta turo mata kenan. Ina sallamar kuma? Oops, na manta, I'm just too happy ne wallahi. Ai haka kike, an rainin sense. Kai kai anti, wallahi wallahi wani sa'in ke joke ce wallahi. Sticker dariya Sarah ta tura mata. Lord Sims ma autar ta mun farin ciki. I'm sorry to bai samun na ji. An kiɗin haba autar, come on please. An kiɗin sai kin zo zaki gani. Ba ke wace kika cewa ban iya girki ba, gobe ki sako wani extra takalmi a jaka dan sai ki mance na kafarki dan santi. Dariya Sarah ta yi a zahiri sosai take jin Baby har cikin zuciyarta. Shirmanta da barkwancinta ba ƙaramin sai sa ta nishaɗi yake ba. To fa zuwa zaki ki yi min girki ne? La ba dai bai faɗa miki gobe zai kawo ki ba. Daga gira Saudat ta ɗaya ta yi cikin zuciya tana cewa to haka aka yi da gaske? Ye finally, kullum sai na mishi na ce zuwa yana cewa ba yanzu ba, ila surprise zai yi min. Ta tura tana taɓe baki tana yatsuna fuska. Oops, ko me yasa na faɗa miki? Please kar ki ce na faɗa miki. Murmushi Sarah ta yi sannan ta tura mata, zan yi tunani a kai, please aunty ta da kaina mata a wajen sweet Ashraf ɗinta an buga da ke an bar ki daga ke babu ƙari. Ki yi kane kane, ki yi bake bake, ki walwala, ki sarara ke da kishiya sai dai ki ji wai wai ɗin ma wai. Sosai Saudat ta yi dariya kirarin da ta yi mata, haka suka yi ta fira har 10n dare sannan suka sauka. Sosai da ta ji daɗin firar da fitar da za ta yi gobe, ko babu komai za ta fita ta shaƙi iskar rahama. Bata daɗe ba sosai barci awon gaba da ita, tun da gari ya waye take jiran tsammani. Ta san dole ne ya zo ya yi mata maganar tafiyar, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Yau Friday sosai wajejen ƙarfe 10:30 ya fito. Kamar kullum ba tare da ya kalli side ɗinta ba ya nufi stairs. Yana tafiyar shi ɗaya da ya saba, hannu ɗaya cikin aljihu ɗayan kuma riƙe da briefcase. Tabbas ta ji fitowar shi, hakan yasa ta gyara zamanta ta yi ma ƙofar ta ƙuri tana jiran jin an bugo, tana ayyana jan ajin da za ta yi mishi kafin ta buɗe mishi. Ba ta yi aune ba ta ji tashin motarsa. Da sauri ta miƙe ta nufi window ɗinta da gudu, sai dai har ya fita daga gidan. Wani abu ta ji ya tokare ta a wuya kut, ba dai plane ɗinta Baby ta yi ba. Gashi ta saka ran fita sosai. Asali ta jawo wayarta da niyyar kiran Baby, sai kuma ta fara tunanin me za ta gaya mata. A hakan kamar tona asirin yanayin zaman su ne. Haka ta koma ta zauna cikin jin haushi da mutuwar jiki. Haka ta yi ni a ranar tana jin ta wata sukuku da ita. Tana kwance wajen ƙarfe 1 rana ta ji ana danna doorbell. Tsaki ta ja ta gyara kwanciyarta. Jin ba'a da niyyar bari yasa ta tashi ta yafa gyale ta sauko fuska babu walwala, don har yanzu ta kasa daina jin haushi. Tana buɗe ta tozali da shi, kallon sama da ƙasa ta mishi sannan ta yi nazarin shigar shi. Cikin girmamawa ya ɗan rusuna, "Good evening, ma'am." Bai jira amsar ta bai ci gaba da cewa sa ya zo sa ya ce in zo in kai ki anguwa. Tsayawa ta tana kallon shi, lallai so ya fi ƙarfin ya kai ta shi. Ta fi nono fari, dama ba ta da niyyar sake ganin wannan mummunar fuskar tashi. "Okay, I'm coming." Ta koma ciki ta rufe ƙofar, shi kuma ya koma mota. Harawa sama ta da sauri don kawai sai ta tsinci kanta cikin farin ciki. Quiet shower ta yi sannan ta fito ta shirya cikin wani dakakken lace maroon da ratsin fari, amma style ɗin simple simple zani ne sai half gown mai tsaga gefe da gefe, sannan ta ɗaura kallabi style ɗin Zahra Buhari, ta ɗora farin gyale a kanta ta yafa, ta ɗauki handbag fara Ita ma ta saka, ta fesa turaruka, hannunta na dama ta ɗaure da wrist watch fari, sai zobuna. Bata wani yi kwalliyan kirki ba, sai dai ta shafa ma sexy lips ɗinta maroon ɗin jan baki wanda ya sa ta yin kyau sosai. Feshe turare mai sanyin ƙamshi ta yi, sannan ta kwashi wayoyinta da ATM, sannan ta fito. Back seat ta zauna, ta tada motar, ya tada motar suka shilla. A hanya sai ta sa direban ya ajiye ta a wani supermarket ta siya wa Ummi turaruka, ita kuma Baby kayan maƙulashe, sannan suka wuce. Jin horn ya sa Baby da tun ɗazu tana zaune tana cika tana batsewa ta yi saurin leƙawa. Ganin motar ɗaya daga cikin na Ashraf ne ya sa ta ƙara laɓewa tana kallon, don tsoron fitowa take, don duk a tunaninta Ashraf ya kawo ta. Ganin Emeka ya fito daga gaban motar ya zagayo ya buɗe wa Saudat ya sa ta ƙwala wata uwar ƙara wadda sai da Ummi da take zaune tana duba wani littafi tsoro. Da gudu ta nufi ƙofa ta buɗe ta yi waje tana tsalle cikin murna. Kwamewa ta yi cikin tsananin murna tana tsalle, ita ma Saudat rungume ta yi cikin murna. Haka suka shiga ciki, kowa fuska fal farin ciki, kar ma Baby ta ji labari. Cikin fara'a Ummi ta tarbe su Saudat, ita ko ta yi ƙasa ƙasa za ta gaida, ta yi saurin tarar tana rungume ta. "You are welcome, my dear. Allah ya miki albarka." Sun da kai ce tana gaida ta. Amsa Ummi ce tana zaunar da ita akan kujera. Baby ta zo ta zauna kusa da ita, sai washe baki take. "Wai ba za ki ɗauko mata kayan sha ba? Kin wani maƙale mata." Tana yi tana antaya mata harara. Dariya Baby ta yi, ta miƙe da gudu ta yi kicin. Daidai nan Emeka ya shigo da kayan da ta yi shopping ɗin, ya gaida Ummi a girmame, ya ajiye a tsakar falon ya fita. Fitowa Baby ta fuskar ta da murmushi, hannunta ɗauke da tray mai ɗauke da drinks da ruwa da snacks. Ɗora mata ta yi kan stool da ke kusa da kujeranta, daidai nan idanunta ya sauka akan ledojin ƙasa. "Anti, wannan fa yours." Da sauri ta jawo ledar tana murna ta buɗe. Ganin kayan maƙulashe ya sa ta yin ihu tana rungumo Saudat tana murna. Ummi na mata faɗan kar ta karya mata daughter. Nan ta ware ɗaya daga cikin ledojin ta ga turarurruka ne. "Wannan dai ko ba a faɗa ba na sanin Ummi ne. Ummi, gashi," ta miƙa mata. Ita ma leƙa Ummi ce tana fiddowa tana santin su, ita ma tana godiya. Ita kuwa Saudat kunya ma ta kama ta. Haka suka ɗan taɓa hira, ganin kamar ta ƙi sakewa ya sa ta ce su tafi saman ɗakin Baby. Ako nan fa abun nema ya samu, hira suka kama kamar wasu da suka yi shekara dama da sanin juna, wanda duk yawancin tsokana ce. Sai bayan sallar Juma'a Ummi ta ce su shirya a kai su gidan Mami ma. Sosai Saudat ta ji daɗin hakan, nan fa Baby aka ɗauki wanka aka cake ɗan kwali suka tafi. Sosai Mami ta ji daɗin zuwansu, kuma ta ji daɗin ganin canjin da Saudat ta yi, don ta ƙara yin fresh, ta yi kyau. Nan fa suka baje kolin fira da su Kamal, wanda mostly da Baby suke yi, sai tsokanar juna suke. Sai wajejen 6 suka bar gidan bayan Mami ta gama kashe wasu da jiki da nasiha. Direct gidan Daddy suka nufa. Nan fa Baby ta ga tsantsar soyayya tsakanin uba da ɗiya. Firakau sun sha shi kamar babu gobe. Ko da za su tafi kuka ta yi ta yi, da ƙyar rashe ta ya samu suka tafi. A hanyar Baby ta yi ta tsokanar ta. Haka suka yi ta fira cikin jin daɗi har suka isa gidan. Sosai da ta ji daɗin fitar ta yau, don sosai take jin wani irin nishaɗi da ta jima bata ji ba. Parking suka yi suka fito suna dariya, can dariyar ta tsaya gaba ɗaya dalilin ganin motar A da ke fake a parking space ɗin. "Seems sweetheart ɗinki na nan," in ji Baby cikin shaƙiyanci. Har Saudat ta ba ta yi mata ta yi gaba. Baby ta bi tana dariya ƙasa ƙasa. Da sallama ta shigo falon, kamar haɗin baki ya ɗago ya kalli ƙofar daga inda yake kwance bisa cinyar Ummi. Ita ma daidai ta kallo cikin falon, sai carab idanunsu suka gauraya a na juna. Ba su yi wa juna kallon saƙon 2 ba kowanne ya janye idanun shi. "A'a, kun dawo? Dama yanzu nake tunanin kiran ku, na ji shiru shirin yayi yawa," in ji Ummi tana tura kan Ashraf daga kafaɗarta, shi ko sai sake makalewa yake. "Wallahi kawai Mami, mun ɗan taushe hannu ne," in ji Saudat tana zama akan wata kujera da ke kallon su. Baby ma da sallama ta shigo cikin nutsuwa kamar wata saliha, ta zauna kusa da Saudat tana gaida Ashraf. "Ya ina wuni?" "Lafiya kawai," ya ce yana gyara kwanciyar shi kan cinyar Mami. "Ya wajen su Mami?" in ji Ummi cikin fara'a. "Wallahi lafiya ƙalau, tana gaida kuma." Ako muna amsawa. Ai ranar ma na kira ta mun gaisa. Murmushi Saudat tai tana ɗan wasa da zoben yatsar, ta ce, "Allah sarki, oh ni wani son me ke damun ka ne? Come on, get up, sai ka karya ni tukuna," ta faɗa tana ture shi. "Ummi mana," ya faɗa cikin shagwaɓa yana sake maƙale mata.
Wai duk da ka yi auren ma ba za ka tsira ba, dama kake fama, daughter? Sun kuyar da kai Saudat ta cikin kunya, a ɓangare guda kuma tana mamakin abin da Ashraf yake. Haka Ummi ta ta fama da shi, yana wani narke mata, yana zuba shagwaɓa. Ita dai Saudat takaici ma ya kume ta, don kwata-kwata bai burge ta ba. Mata aka sani da shagwaɓa, ba ƙaton gardi ba. Tsaki ta ja shi ya fi cikin kwando a cikin zuciyarta. Ganin abin nasu ba na ƙarewa ba ne yasa ta tashi ta yi murmushi a fuskarta. "Ummi, bari mu ke sallah, bari mu je mu yi sallah." "Okay, ai gashi nan ko ana ta kira, mun ma yanzu mu tashi." Tare suka tashi da Baby da tun da ta shigo bata sake cewa komai ba bayan gaisuwar da ta yi ma Ashraf. Bayan sun shiga ɗaki, Baby ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Binta da kallon Saudat ta yi tana daga bisani ta ce, "Ke kuma fa, lafiya dai ko?" Bata amsa mata ba, sai ma faɗawa da ta yi kan gadon tana ci gaba da dariya. Tsaki Saudat ta ja tana cewa, "To Allah ya kawo sauƙi." Ta shige toilet. Alwala ta ɗauro, sannan ta fito ta tarar har Baby ta shimfiɗa mata sallaya. Kalan ta yi ganin ta yi ɗai-ɗai kan gadon tana latsa-latsan waya. "Kefa, baki ji an yi kabbara ba? An yafe min ai." Bata sake cewa komai ba, ta kalli gabas ta tada kabbarar sallata. Ko da ta gama magarib bata tashi ba sai sanda aka yi isha'i sannan. Nan Baby uwar surutu ta fara zuba mata shi. Ita ma tana biye mata har sai da Ummi ta kira Baby a waya ta ce su sauko su ci abinci. A dining suka iske su Mami na feeding ɗin Ashraf kamar ko da yaushe. A kunyace Saudat ta ja kujera can daga can daidai da su ta zauna. Ajiye cokalin Ummi ce tana cewa, "Yauwa Baby, ɗibi abincin ki ki koma ki ɗaki, ni ma ina da abin yi." Ɗiba Baby ta yi ta yi gaba, ita ma Mami ta miƙe za ta tafi. "Ummi, ban fa ƙoshi ba," in ji Ashraf yana ɗan ware idanu. "Then ai ga matarka nan ta baka," ta faɗa tana wucewarta. Shiru wajen ya ɗauka na ɗan lokaci. Ajiyar zuciya ta saki a hankali, sannan ta miƙe tsaye ta ɗauki plate ta buɗe warmer ɗin. Haɗaɗɗiyar fried rice ce da ta ji kayan lambu ta yi green shar da ita. Serving spoon ta yi amfani da shi ta zuba kaɗan a plate ɗin shi ma don kar Ummi ta yi magana, plus bata son yin girki idan sun koma gida. Nan ta zuba banana juice ɗin a glass cup, ta koma ta zauna ta fara ci cikin nutsuwa da yanga. Duk abin da take yana kallon ta da ƙasan ido har ta gama ta fara cin abinci. Shiru wajen ya sake ɗauka idan ka ɗauke ƙarar da cokalin da Saudat take amfani da shi ke yi a hankali. Shi ma ya mai da hankali akan wurin shi, hannun shi yana shafe-shafe, amma duk movement ɗinta yana kallon ta ƙasan ido. Ita kawai ji ta yi kamar bata san da mutum ba a wajen, mai da hankalinta akan abincin da duk a takure take, ga ƙamshinsa da ya hana ta sakat, don duk numfashin da za ta yi sai ta shaƙe shi. Sun ɗan daɗe a haka, sai can ya mai da wayar a aljihun wandon shi, ya ɗauki glass cup ya tsiyaye ruwan gora ya sha kaɗan, sannan ya goge bakin shi da tissue ya miƙe ya bar wajen. Ajiyar zuciya ta sauke har da dafa saitin zuciya. At last, at least, ta faɗa tana rolling ɗin idanu. Sai da ta gama sannan ta tashi ta tattare abubuwan da aka ɓata ta kai su kicin, ta dawo ta gyara wajen, ta goge shi kamar ba a ci abinci ba wajen, ta koma kicin ta wanke abubuwan da suka ɓata. Tana cikin kife su ne Ummi ta shigo da mamaki a fuskarta. "Daughter, why? Haba, da kin bari Baby ta yi." Murmushi ta tana tsane hannunta da hand towel. "Kai Ummi, ba komai fa, ba su da yawa ai." "Duk da haka daughter, yanzu bari Baby za ta ida. Ki fito ku tafi, don garin na kamar da hadari, kan ruwa ya ritsa ku a hanya." Babu musu ta bi bayanta har bakin mota su Ummi suka rako ta da su Baby, har da buɗe mata ƙofa tana sara mata. Har ta galla mata kafin ta fita. Wata leda Ummi ta miƙo mata mai ɗan girma tana cewa, "Gashi, babu yawa." Sai da ta yi mata godiya cikin girmamawa. Sannan Ashraf ya tada motar ya fara yin reverse. Ɗaga musu hannu Ummi da Baby suka yi ta yi har sai da suka fice daga gidan. Tuƙi yake cikin ƙwarewa da burgewa kamar ko da yaushe, babu wanda ya kula wani bare ya tanka. Kowa harkar gaban shi yake. Babu zato ruwan sama mai ƙarfi da iska ya tsoge kamar da bakin ƙwarya. Gashi sun yi nisa don sun fi rabi, amma dai da saura kuma kafin su kai gida. Duk yadda ya so ya ci gaba da tuƙin cikin ruwan kasawa ya, don sosai ruwan ke zuba, ga iska, don kwata-kwata bai ganin gaban shi sosai. Babu yadda ya iya, don haka ya koma gefe ya ko gefen titi ya parking yana sauraron ikon Allah. Wani irin shiru mota ta ɗauka, baka jin komai sai sautin saukar ruwan saman. Kashe AC ɗin motar yayi ya kunna warmer, don dama shi can sarkin jin sanyi ne.
Ya kwantar da kujerar shi ya jingina da ita. Ita kuwa dama Saudat jingine take da bayan kujerar. Ta lumshe idanu tana sauraron sautin ruwan. Tunawa ta da ranar da suka je gathering ɗin na ruwa ya ritsa musu a hanya kamar dai yau. Ajiyar zuciya ce ta ƙara lafewa a kujerar, idanunta still a lumshe, tana ta tunane-tunane har barci ɓarawo ya sace ta. Shi kuwa a ɓangaren shi latsa-latsan waya ya ta yi har ruwan ɗan tsagaita. Jin ruwan ya tsagaita kuma dare ƙara yake ya sa shi ɗagowa yana mai da kujerar daidai. Kallon gefen ta ta ƙasan ido ya ganta lafiya a kujera ta jawo gyalenta ta rufe fuska. Ta da motar ya suka ci gaba da tafiya har suka kawo gida. Fakin ya a parking space sannan ya kashe motar. Zuwa lokacin ruwan ya koma yayyafi, sai iska da daɗa da ke kaɗawa. Ƙara kallon side ɗinta yayi wanda yanzu ta juyo tana fuskantar shi cikin barci, kuma gyalen ya ɗan yaye. Samun kan shi yayi da kasa janye idanun shi daga sleeping face ɗinta. Bin fuskar yake da kallo kamar yau ya taɓa ganinta. Daga lamsassun idanunta da zara-zaran eyelashes ɗinta suka ɗan lanƙwasa saboda tsawon tsawo zuwa girarta mai ɗan yawa ta tada ta haɗa gashi ta yi kwance loop zuwa madaidaicin ƙaramin hancinta mai ɗan tsayi zuwa kumatunta masu ɗan cika wanda duk bacci take dimple ɗinta na hagu sai da ya lotsa, sai ƙananan lips ɗinta da suka sha maroon lipstick sun yi dasa-dasa gwanin burgewa. Kasa janye idanu a kan lips ɗinta yayi don ba ƙaramin tafiya yayi da shi ba. Bai san iyakar lokacin da ya ɗauka yana kallon ta ba, don yadda ka san yau ya fara ganin ta haka ya koma. Sauraka bacci da take hankali kwance, sai can cikin barcin ta fara jin zafi. Tana warmer ɗaya ta dalilin warmer da ya kunna ɗazu. Gashi glass duk a sama suke, ga ta bata da jumurin zafi ko kaɗan. Hakan ya sa barcin ya fara daina yi mata daɗi. A hankali ta fara buɗe limsassun idanunta da suka yi nauyi saboda barci. Ba sauka a ko'ina ba sai cikin nashi. Gabansu ne ya faɗi gaba ɗaya kuma suka kasa janye idanunsu daga cikin na juna. Jin hasken idanun shi na neman narkar da ita ya sa da saurin miƙewa tana miƙewa zaune tana gyara zaman mayafinta. Shi ma sai a sannan ne ya janye idanun shi ya maida su ya lumshe cikin takaicin kama shi da ta yana kallonta. Shiru mota ta ɗauka babu mai magana, sai can ya sa hannu ya buɗe murfin motar ya fita yana maida ƙofar da don har sai da ta ɗan tsorata. Bishi da kallon takaici ta yi da side mirror har ya shige ciki, sannan ta ja dogon tsakin takaici, sannan ita ma ta fice. A fusace ta fito ranta a ɓace, ita ma ta yi banging ɗin ƙofar ta nufi ciki. Ko da ta shiga bata gan shi ba, kuma dama ba son ganin shi take ba, ta hayewar ta sama tana ƙunƙuni. Ita dai Allah ya sa Dad ya samu mata aiki mai kyau ta samu a san yadda za a yi a biya shi dan kuɗin shi ko ta huta. Haka da tunanin kanta har ta gama shirin barcinta ta kwanta da niyyar idan ma Dad bai samu mata aiki ba ranar Monday babu abin da zai hana ta zuwa bakery. The next day is Saturday, yau weekend babu aiki. Tun da ya je gida ya gaida Ummi kamar yadda ya saba ya wuce gidan Sadiq. Zaune suke Ashraf akan cushion ɗin da ke ɗakin abinci. Abinci a gaban shi yana aikawa a hankali. Shi kuma Sadiq na kwance kan gado yana waya, murya can ƙasa-ƙasa don ko Ashraf da ke ɗakin ya yi ƙarya ya ce yana jin kalaman da ɗaya daga cikin maganganun da yake yi. Da alama dai da budurwa yake wayar. Juice ya ɗauka ya kai bakin shi yana kurɓa yana kallon Sadiq inda ke ta dariya ciki-ciki salon burgewa. Sai wani iya yi yake suka ce ba shi ba ne idan yana dariya har wanda ke kilomita 2 da shi na ji ba. Tsaki ya je ya ajiye cup ɗin hannun shi ya ɗauko cokali ya ci gaba da cin abincin shi. Har ya gama cin bai gama shegiyar wayar tashi ba. Ya rasa uban me ma suke cewa. Tsaki ya sake ja yana goge bakin shi da tissue sannan ya miƙe ya nufe shi. Fit ya ji an fisge wayar wanda haka ya sa shi saurin ɗago. Harara ya galla masa yana kashe wayar ya jifa da ita kan gado. Ɓata rai Sadiq ya ce, "To ɗan black stomach, me ruwanka da wayata?" Mugun kallo ya sake watsa mishi sannan ya ce, "Ban sani ba, na zo wajen ka kawo wani haɗa da plate ɗin abinci ka share ni, ni ga mayunwaci ko?" Shi ma harara ya galla mishi, "To dama me ya kawo ka? Mutum da sunan ya yi aure amma ƙaton gwauro ne, shikenan dan taƙamar ka zo sai na ƙi yin waya da sweetheart ɗina? A'a, ba dalili yanzu. Tunda ka ci ka ƙoshi sai a ƙara gaba ko?" Tsayawa yana kallon shi baki buɗe. "Ni kake wa rashin mutunci?" "Eh ɗin, ba kai taƙamar rashin mutunci ba.
Har mu ce za mu zo gidanka cin taliya amarya, kai mana baƙin ciki, ai kaɗan ma ka gani, in ji Sadiq yana jawo wayar shi da ke tsakiyar gadon yana sake dialing ɗin number. "Hello sweetheart, wani yaro ne ya shigo yana damuna, shine na kashe na kora shi." Daidai nan kawai ya ji ya fita daga ɗakin yana ayyana mugun rashin mutuncin da zai rabka mishi. Bai zarce ko ina ba sai gidan gonar shi, inda yawanci dama can yake zuwa a irin wannan ranakun ya huta, don bai jin yana iya zaman gidan. Ba mai jin yana iya zaman waje ɗaya da wannan aljanar yarinyar, don dole kawai ta sa yake kwana gidan. Ita ma ɓangaren ta ta yi duk abin da ya dace ta yi, ta koma sama. Ba ta sauko ba sai idan wani abu take da buƙata kuma tana da ta ɗauka za ta koma. Hakan ya sa ba su haɗe ba har weekend ɗin ya ƙare. Yau Monday, yau tunda ta farka da safe take cikin farin ciki, don ko komawa barcin da take da safe ba sai ba. Shirin ta kawai take na zuwa bakery. Tea kawai ta haɗa da electric kettle ɗin ɗakin ta kakkaura ta sha cikin ya ɗan warware, sannan ta hau shiri. Wajajen ƙarfe 8:25 ta fito cikin shigarta ta atamfa brown da orange riga da skirt, sannan ta zumbula hijab har ƙasa brown. Abinka da farar mace sai ya haska ta sosai. Ta ratayo wata brown handbag mai kyau, sai ɗayan hannun riƙe da waya. A hankali ta sauko daga stairs ɗin, zuciyarta fes, yau za ta fita ta shaƙi fresh air. To masu sauraro, a nan zai tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na 10. Kar ku manta ku dinga danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Talk Pretty Girl, na gode.